Amfanin gawayi a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin gawayi dai, idan muka ce gawayi, kowa ya san menene gawayi. Gawayi shine icen da ake ƙonawa ya zama gawayi. Ice ne wanda ake ƙona shi sai ya zama gawayi a dinga amfani da shi. To shi dai gawayin da muke nufi ba wai gawayi irin wanda ake kawo shi daga kudu ba, ma'ana wanda ake sa masa poisoning da guba wanda za a ƙona shi ya ba da wani irin samfur na gawayi mai ƙarfi. Muna nufin gawayin da ake sa, za ka sa ice da kanka ka dafa abinci, wanda idan ka kashe wuta wannan gawayin, to gawayin ice wanda ka yi da kanka, normal ice kenan. Gawayi na itace normal, ba wanda ke zuwa daga Lagos ba, yawwa. Normal gawayi dai na ɗaya daga cikin abubuwan da mutane ke ɗauka abin banza a gida. Ana ɗauka da mahimmanci ne kawai lokacin da buƙatarsa ta taso. Amma kuma matuƙar kana neman taimako na farko, first aid, gawayi abu ne da ya kamata ka buƙata a kowane lokaci. Ba za ka fahimci wannan ba, amma daidai yana da ɗaya daga cikin magungunan da ya kamata ka tabbatar da a gida saboda magungunan da yake bayarwa. Kaɗan daga cikin irin magungunan da gawayi yake bayarwa shine yana cire wari. Idan takalmanka suna wari, ka samu gawayi ka sanya a ciki. To ko kuma idan ɗaki ne, sai ka nemi wurin da yake warin ka jefa gawayi kawai zai daina. Ko kuma idan firinji ne, ma'ana freezer ne, ciki shi ma yana wari, kawai ka jefa gawayi a ciki zai daina. Saboda haka gawayi na ɗauke da kowane iri iri ne yana yin wannan aikin. Yana kashe gubar da ke cikin abinci, kayan lambu da sauransu. Al'umma kan koka yadda ake amfani da takin zamani ga abinci da muke nomawa, musamman kayan lambu, wanda sakamakon sa takin kan kasancewar kamar da guba a cikinsa. To kawai in ka samu irin wannan kayan abincin lambu, sanya gawayi a cikinsa ka bar shi zuwa safiya, insha Allahu zai taimakawa wa abincin mai ruɓewa, kayan lambu mai ruɓewa, mai masu saurin ruɓewa kenan. Yana washe haƙora sai haske. Mutane da dama a da sun sani ana iya mummurza gawayi a baki ko toka. Idan kana son haƙorinka ya yi haske, kar ka ɓata lokacinka wajen sauraron abin da wasu tallan kayan haƙori ke yi. Ka samu gawayi ka wanke bakinka da shi, sai ka sami hancin plantain, ma'ana ayaba kenan, ka riƙa tsomawa kana goge haƙoranka na tsawon mako guda. Ma'ana idan kana so haƙorinka ya laushi, za ka samu hancin plantain, ma'ana ayaba mai suna agada. Za ka ga gawayin da ka daka ne kana gurza bakinka wajen sati guda, za ka ga yadda zai samu. Yana gyara miyar da ta ɗauki lalacewa. Idan miya ta ɗauki lalacewa, ma'ana in miya za ta lalace ko kuma in ta kwana da safiya, kawai kar ka zubar da miyarka. Ka samu gawayi ka jefa a cikin miyar, a ɗora a wuta da ɗumi. Idan ta yi ɗumama, insha Allah ko ta dahu, za ka ga yadda za ta dawo. Wannan na ba ku wannan assignment ne ku gwada, domin gawayi yana da matuƙar muhimmanci sosai. Yana cire tsamin a cikin kunun zaƙi, Idan ba ka son kunun zaƙin da ka dama ya yi tsami kamar giya, da zarar an dama kunun sai a nemi gawayi a jefa a ciki ya kwana zuwa safiya. Shi ma insha Allahu za ka ga yadda zai yana washe fuska da ƙuraje suka ɓata. Kawai niƙa gawayi ka shafa a gurin da ƙurajen yake damunka. Yana busar da gyambo mai mugunya in aka niƙa aka sa a wajen. Idan aka niƙa aka sa garin gawayin yana yi. Yana taimakawa wajen kwantar da dattin cikin ruwa in aka jefa su a ciki. Idan cikinka ya kumbura, shafa gawayi a kai, ma'ana ka samu garin gawayi ka shafa a ciki, za a samu sauƙi da yardar Allah. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun.